Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Tuna baya kashi na 18. Muna kwance Jawad ya dame ni sai in gaya mishi mai aka man asibiti na rabu da jinin da ya gani. Ina daɗin shi? Wai da gaske mun yi auren da ya ce mu yi? Yaushe za mu koma gidanmu mai tsafta da su Uncle Tom? Baya son gidan Baba ɗan tsoho, wato gidan sarki, da wannan gidan mai rami rijiya, wato gidanmu. Na yi mai bayani dalla-dalla yadda kwakwalwar shi za ta fahimta. Sai kuma ya koma ƙorafi. Anta Aisha ta tafi ta bar ni, kuma na yi na in bi ta taƙi. Za ta dawo? Za ta dawo mana, mu ma za mu gidansu. Har Anti Lola da Zi da ‘yar Balarabiyar nan Saratu Intisar, wadda take baka cakulet. Ko su baka son su? Ina son su mana, amma ni na fi son Anti Aisha, kin ga ita ta fi su kirki. Na ce to shi kenan. Muka juya muka kwanta abinmu. Wayar Aisha ce ta tashe ni washe gari. Ta tambayi yadda muka iso, na gaya mata mun dawo lafiya, komai normal. Ta ce Sahala ta koma Ilorin, su Zainab ma sun koma cike da taraddadi. Idan an tsaida ranar biki za su dawo. Kuma Alfat da Yusuf suna duba ni da jiki. Mama da sauran ƙannenta ma duk suna gaishe ni. Sai kuma ta yi shiru. Can kuma ta ce Zubaida, ban taɓa tsammanin akwai munafurci a tsakaninmu ba. Dama akwai abin da zaki iya ɓoye min? Jin maganar nai kamar daga sama. Wani irin munafurci? Me na ɓoye miki, Asha? Ta yi ɗan tsaki. Ni ban ce miki lalle sai na ji ba. Amma tsakaninki da Uncle Muhammad, mijin Anti Fati. Kika ƙi gaya min shine Bellan childhood ɗinki? Har sai da na gani da idona? Ko kin ɗauka ban san shi yasa kuka yi accident ba? Kai, Asha, kin fiye ci da zuci wallahi. To ai dama ina da niyyar gaya miki. Ko yaushe na dawo, har yanzu fa ban gama murmurewa ba. Sai kuma kawai in kama miki zancen wani Bello? Ki bari idan komai ya lafa mana sai in gaya miki. Oho miki kuma. Dama mama ce ta ce in gaya miki gudunmuwar ta shine idan an tsaida daɗin biki kamar saura kwana 3, ki zo mu je Sokoto wurin aminiyarta a miki shirin amare na Sokoto. Na ce to, bayan na Maidugurin kuma? To ni dai ba ruwana. Saƙo ne ta ce in faɗa miki. In kuma ba za ki buga ta nan a gefe na, sai in gaya mata kin ce ba kya so. Kai Aisha, ni ban san yaushe kika zama masifaffiya ba. Zan gaya yallaɓai insha Allah. Ki ce da mama na gode. Shi kenan? Ba shi kenan ba. Da saura. Yallaɓai ya ce duk abin da za a yi a ƙara za a yi shi cikin kwanaki 2 ne rak. Dinner, launching da tea party duk a Rock Biyu za a yi a nan Abuja. Akwai kuma walima taya murna da Foreign Affairs ta shirya muku a Nikon. Ya ce wai ba za ki iya zuwa ba saboda ba ki da lafiya. Haka kawai a ƙware mu? To in za ki miƙe ma ki miƙe wallahi. Sai kin je duka. Na yi dariya sosai. Na ce sai magana kike ba kuma ba full stop. Gaskiyar yallaɓai ne, ba zan iya ba. Allah ƙugu na har yanzu ciwo yake min. Ku dai ku je ku yi, amma ni biyu zan je, dinner da launching. Sauran kuma duk almubazzaranci ne. Biki ba na ‘yar kowa ba, ba na ‘yar kowan kowa ba, har ake mai irin wannan gagarumin shiri? Ai sai ku sa duniya ta zage ni. Ki bari dai sai idan bikinki da Alfat ya zo, sai mu sha wannan shagalin. Yoni da wannan ku haɗo min kuɗin mana idan ƙaiƙayi suke muku. Ku gina masallaci a Jama'are da Ƙaraye. In dai ni ce na gode. Na gode Asha, kun nuna min ƙauna, kuma ba ni da kalmar da zan gode muku, sai dai kyakkyawar addu'a kawai. Aisha ta yi shiru. Na san ta tsana ta gwaninta a gwale ta, to amma a gani na hakan shine daidai. An tsaida ranar biki sati mai zuwa, Alhamis kamu, Juma'a yinin tsofaffi, Asabar kuma yinin 'yan mata. Sannan a ranka ya birnin tarayya bikin 'yan boko. Can gidan mai martaba ma tsarin su kenan. Garin Ƙaraye kuwa ta ranar Talata ya soma cika da baƙi daga ko'ina na cikin Garin Ƙaraye kuwa ta ranar Talata ya soma cika da baƙi daga ko'ina daga cikin Najeriya da wajenta. Yawanci duk gidan mai martaba ake saukar su, da gidan Waziri ko gidan Galadima. Gidan Bello na bayan gari da katafaren gidan saukar bakin da Yallaɓai ya gina a jikin nashi. Gidanmu a cikin satin an gama fasalce shi, fasali mai kyau na zamani. Ya zama babban gida mai rassa daban-daban. Cek ɗin da Yallaɓai ya bani na ₦200,000 wai in hidimar biki na haɗa na bawa Abdurrahim dan ban ga abin da zan yi da su ba. Komi Asha da Lola ke biya a aljihunsu. Na ce ya auno min saitin kujeru biyar da kilisai da ƙananan katifu Dunlop. Aka zuba ɗaki-ɗaki har da ɗakin inna da ɗakin baba. Ita amarya dama ta na Asha ta zuba mata kushin da kafet, TV har da receiver, wai dish za ta juna mata. Da yamma na naɗa lafaya ta orange mai ratsin baki akan atamfa ta aura da ke jikina. Na tasa Rabi'u a gaba da almajiri da tsibin kaya zuwa gidan Atika. Ina ga dawowarta daga gona kenan dan na ganta ba magana. Yau cikin sa'a ban tarar da matan gidansu masu neman cinye ni ba. Ta shimfiɗa min karauni na zauna, jikinta sai faman rawa yake, tana kuka tana fatar hanci. Na ce, Atika, ki kwantar da hankalinki, ni ban zo don in sa ki kuka ba. Idan kina min irin haka sai ki sa na daina zuwa wajenki. Ko kina manta gaba kike da ni ne, amma ki zauna ki riƙa kuka a gabana. Ai sai ki sa a raina ki ko girman ki ya zube a idona. Wannan rayuwar da kuke ne ban gane mata ba. Tsakani da Allah kina son zaman gidan nan kuwa? Atika kuka take haika. Ko ba na so a tuna ya zan yi? Komi ya faru da ni, ni na jawo kaina, ko in ce ina ta ce ta jawo mini. Dama Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Da na auri Jibo da ke so na tsakani da Allah, ai da haka bata same ni ba. Ni baki da alhakina, tuni na yafe miki. Wai baki san aure na ake ba ne, amma ba za ki ɗan leƙo gida ba? Ki saki jikinki da ni. Ni ‘yar uwarki ce da baki da wadda tafi ni, amma kin tsaya kina wani tana baya. Bayan ba zai amfane ki da komai ba. Ga kaya nan na kawo miki, ki je ki yi wanka ki saka, ki fito a mutum. Ki zo mu je cikin ‘yan uwa da iyaye, ki yi komai a matsayinki na yaya amarya. Ki daina jin kanki bare a gare ni. Saboda ni abin da ke damun ku ke da inna baya gabana, ban ɗauke shi da wani muhimmanci ba. Atika ta share hawayen da ke mata zarya. Atina, ban san me zan ce miki ba, amma na gode. Sai dai ki haƙuri, tunda na auri Dawaye ban taɓa zuwa gida ba. Haka duk sauran matan shi baya yarda mu fita, in dai ba gona za mu je ba. Idan kuma kika fita to a bakin aurenki. Na yi shiru, a zuciyata na ce wannan har aure ne? Amma a zahiri sai na miƙe, na saƙala jakata. Ba zan so in kashe miki aure ba gaskiya. Amma duk sanda kika ji kin gaji, kika gane wannan ba aure ba ne wahala ne. Ki neme ni. A shirye nake da in taimake ki ‘yar uwa cikin kowane hali. Na tuna maganar marigayiya Goggo da take cewa cikin kowane hali a tuna kada ki butulcewa Atika. Da na ga yayan Labai za mu je Sokoto da maman su Aisha a dawo lafiya kawai ya ce. Kwana mu biyu a Sokoto gidan Dr. Hafsi, matar gwamnan Sokoto a lokacin. Suna ta faman tsimanin da duk wani nau'i na kayan gyaran Sokoto. Ita ce aminiyar maman Asha. Dr. Hafsi ta ce daga gani na kawai ta ji na shiga ranta. Daga yau duk wata matsala ta in sanar da ita. Ta zama uwata a Sokoto. Sa Aisha sai dariya suke. Ta ce wannan gyaran jikin da na miki Zubaida, gyara ne da babu kayan da'a a cikinsa. Face gyara na manyan mata na usulin Sakwatawa wanda muka gada iyaye da kakanni. Ta kuma tsaftatacciyar hanya da matan farko suka koyar da mu. Insha Allah duk ranar da mijinki ya ɗanɗana zumarki, kin gama da shi Zubaida. Tsakanin shi da sauran mata sai dai hange daga nesa. Babu so, babu sha'awa, domin kin musu fintinkau, kamo ki kuma sai an danna da gudu. Gaba ɗaya falon ya kaure da dariya, ta karɓi lamba ta nima na amshi tata. Mun ba su katin gayyatar biki, kuma ta tabbatar min za ta zo tare da iyalanta gaba ɗaya, ba kuma za su baro Abuja ba har sai saraka na ɗakina. Ko da muka da ƙara ya tawagar ƙawayenmu sun iso, inda aka yi ƙayataccen kamu ranar Alhamis da yamma. Ranar Juma'a wato ranar wunin tsofaffi, mutanen gidan siyan Labai da jama'ar gidan Waziri sun zo gidanmu an yi yinin amarya. Da yamma su Aisha kuma suka yi ashobin atamfa Mitex, farasal. Ni ma ita na sa, sai dai kala ya bambanta. Dan tawa brown ce, takalmina da net ma duka brown. Sun je gidan maza, har dare suna tare da dangin Yallaɓai mata. Hajiya Barmani Coge ce ta buga kiɗa a gidan mai martaba. Suka ku shiga fili, nan ƙannan 'yan uwan Yallaɓai suka dinga musu ɓarin naira. Amma ni ban je ba, ina gida tare da tsofaffina. Ga rigimar ɗan lele na Jawad, inda duk na aje ƙafa nan zai mai da tasa, yana ƙorafin wai mutane sun cika musu gida in kore su. Shi zai ci shawarma. Wasu matan sai su tambaye ni ko dai ɗan fari ne, ga shi dai da girman shi amma halin shi na yara, ga sokanci. Sai in ce da su duk sokancinsa soja ne.
Idan ya naushe ku sai kun kai ƙas. Na juya na ce da shi, waɗannan mutanen ka ƙyale su, sun zo taya mun murna aure ne. Idan kuma baka son aure na da daɗin ka sai in kore su. Sai ya rukunkume ni yana, ba zan sake ba momina. Da daddare su Ashe suka dawo da Abdurrahim, suna ta labarin karamcin mutanen siyan labai da na Fulani. Ni kan ban yi mamaki ba, ai dama karamci sai ɗan karamci. Abdurrahim ya kira ni ɗakin Awal, ya bani waya sabuwa dal da recharge card wanda yake cin ₦10,000, da kuma kuɗi 'yan Sardauna sababbi kar cike da wata 'yar jaka, wai daga yallaɓai ne na hidimar bikin gobe. Na karɓa kawai dan an ce ba a mai da kyautar mai gida. Na ce ni ba abin da zan yi da su Abdul, sai dai in aje mishi kawai. Yallaɓai bai san ciwon naira ba. Yayi dariya, Fulani na gaishe ki, ta ce a miki ban gajiya, kuma tana gaida mai gidanta wanda bai santa, wato Jawad. Na ji daɗin wai surukata na gaida ni. Na tambaye shi mai Fulani ta fi so a yi mata kyauta da shi a rayuwa. Ya karkatar da kai ya ce idan kika bata farfesun kayan cikin rago, zuma farar saƙa, man zaitun da turaren muski, kin gama mata komai. Na ce to na gode Abdul. Washe gari mun yi yinin 'yan mata mai tsari. Suna na sun ji daɗin bikin Ƙaraye. Da yamma aka riƙa sauke kwalla da sundukan nakiya, alkaki, dubula da bakilawa da sauran abincin gidan sarauta a gidanmu. Wannan al'adar su ce. Mai bidiyo na ɗaukar hotuna na duk inda na gifta. Lola ma na riƙe da 'yar ƙaramar kamara sai ɗaukar hotuna take, don ita komai a wurinta baƙo ne, abin zuwa a nuna a gida ne, kasancewar ta ƙabilar Ibo. Haka ta lalace a wurin hawan angwanci na siyan labai, don tana son ta ga mutum akan doki, musamman idan ya yi tigijam ɗin nan da kaya himuli a jikinsa. Ta ce al'adun sarautar Hausa ba abin da ke burge ta irin kilisa. Haka ta ja Saliha suka kutsa fadar gidan mai martaba, tana ta ɗaukan hoton kowa ta gani akan doki. Abinci da abin sha mutanen Ƙaraye yau gidansu a cike yake da kwanuka daga gidanmu da kuma gidan mai martaba zuwa gidan waziri, gara abinci ce kawai ake fitarwa. Washe gari da safe motocin ɗaukar 'yan matan zuwa Abuja suka iso, aka tarkata kowa aka tafi. Gidan da unguwar ya yi kwal, daga ni sai Asha, da ita sun yi waya da Alfa ɗinta, ya ce za su zo su tafi da ita ta Ƙaraye su bi jirgin yawo zuwa Abuja. Haka ni ma yallaɓai ya kira ni ya ce kar in bi su. Ni da shi da gudan ranmu za mu tafi da yamma, wato Jawad. A lokacin Fatima ta yi min waya. Na yi mamakin inda ta samu lambata, sai ta ce Abdurrahim ne ya bata. Wai Bello ya ji sauƙi, yanzu haka yana cikin aikin sojojin da aka tura kwantar da tarzoma a ƙasar Sudan, da haka mu tafi da yaranta za ta same mu a Abuja. Abdurrahim ya kawo su Mukulas, na yi musu wanka dukkaninsu har da Jawad. Na shirya su a cikin sababbin kakin sojoji iri ɗaya. Kowannensu kanshi ya kumbura, ji yake ya fi ɗan uwansa burgewa. Amma Jawad yana ta fushi, yana ta kumburi kamar ya fashe. Da yan tambayi dalili sai ya cure baki yana faɗin wai momi na ya zaki sa su Mukulas kayan military bayan su ba military school za a kai su ba. Babana ni kaɗai ce zai kai. Akan me zaki sa mana kaya iri ɗaya? Kuma wandon ya yi wa yaya Tahir yawa, daidai ni ne. Ki haɗa min duka, shi kuma ki sa masa wasu. Idan wannan ya datti kamun Uncle Ejiro ya wanke sai in saka wannan. Na kama baki ina mamaki. Na ce haɗama fa kenan Jawad, kuma Allah ya hana haɗama. Mukula sai harare shi. Allah ba za a cire wa ƙanina ba. Wa ya ce da kai ba za a kai mu military school ba? Mu da babanmu yake lieutenant, yana da piston kuma yana zuba bullet, yana zuwa operation a lokacin muna Jos. Kai ko babanka baya sa uniform, sai bodyguard ɗin shi, kuma ba shi da pistol. Ban san sanda na dariya ba. Jawad ko tuni ya dunkule hannu ya kai mishi naushi. Na ƙwace shi da ƙyar. Jawad kai ne fa babba, ya za ka riƙa cin zali? Ya sa kuka ce biki ji yana zagin babana ba, ya ce daɗi na ba soldier ba ne? To ai shi ma baban shi ne. Da uncle da daɗi duka babanku ne. Kada ku ƙara faɗa a kansu kun ji ko? Su duka suka gyaɗa kai. Mun baro Ƙaraye ƙarfe 6 da 'yan mintoci a cikin mota Jeep BMW, wata mai tsayi amma ba tudu, zuwa airport. Idan na ce zan faɗa ainihin kwalliya da na sai in ɓata lokacin ku kawai. Ƙarfe 8 na dare muna filin jirgin saman Abuja. Dandazon al'umma yallaɓai da na da suka zo taryen mu Allah ya yawa da su. Ni da yara gidan su Asha muka wuce kai tsaye. Nan muka haɗe dukkanmu. Muka yi shirye-shiryen tafiya dinner a Rockview. Hajiya Hafsi da tawagarta ma sun iso. An yi dinner lafiya kuma ta ƙayatar. Fatima bata iso ba sai washe gari ranar launching. Ni na je taranta da yara sai Abdurrahim da ke jan mu. Mun wa juna kyakkyawar runguma cike da farin cikin sake ganin juna. Biki ya ci gaba yadda aka tsara. Biki ne na 'yan boko masu ilimi kuma kusoshin Najeriya gaba ɗaya. Bikin da ya bar ɗimbin tarihi a Najeriya.
Ke kin gama ni da yallaɓai a lokacin? Ai ba za ki ce akwai wata jiƙaƙƙiya a zuciyoyinmu ba. Kamar zare da wata don tsabar dacewa da juna. Haka fuskokinmu in kin duba zallar so da ƙauna kaɗai za ki gani ga junanmu. Sai na yi fatan ina ma hakan ne a zahiri a zuciyar yallaɓai. Wasu hawaye masu ɗumi suka zubo min. Na faki idon kowa na sa hankaci na ɗauke su. Amma duk da haka yallaɓai ya gani. Domin kuwa jiyowa ya kawai ba zato ba tsammani. Bayan tun da muka taso yake ta ƙin haɗa ido da ni. Abin da ya raɗa min a cikin kunnuwana ya gigita ni, ya kuma ƙara rugunzuma zuciyata. Ranar baƙin ciki a gare ki ko? Ni ko ranar farin ciki ce wadda ban taɓa tsintar kaina a ciki ba, Zubaida. Na ɗago na dube shi da idanuna da suka ƙanƙance, in tambaye shi abin da yake nufi da ranar baƙin ciki. Aiko sai filasha ta shiga haska mu ko ta ina. Haka masu ɗaukar bidiyo suka maido da hankulansu a kanmu. Suna tsammanin wata hira ce muke mai daɗi a tsakaninmu. Ba su san zuciyoyinmu kamar maɗaci suke ba. Jijiyoyin jikina duk suka saki. Shin menene makomata a zuciyar Abban Jawad yanzu? Allah ya isa tsakanina da kai, Bello. Mun dawo gida ranar Asabar. Ina gidan su Asha muna shirin tahowa Ƙaraye, inda a can ne za a ɗauki amarya. Don ya zo ya same mu a bakin gate muna shirin shiga motocin da za mu tafi a cikinsu, da jaridun Punch, Weekly Trust da na New Nigeria a hannunsa. Bai ce komai ba ya miƙa wa Asha. Kyawawan fuskokinmu ne ni da yallaɓai a wurin dinner party. A gefe kuma kyakkyawan yaronmu ne Jawad. Headline na New Nigeria cewa yi, inda 'yan reno a gidan minista Tahir Usman ta asirce shi, ta raba shi da uwar ɗansa, 'yar Janaral Balarabe Dango, ta aure shi bayan ta asirce yaron, ta raba shi da uwar da ta haife shi. Jama'a a hattara da ɗaukar 'yan reno. Cikin harshen Turanci aka yi rubutun. Sauran shafukan ɗauke suke da cikakken tarihi na, wanda Anti Mubina ke faɗa da bakinta. Yadda ta sa aka min wanka, aka dirje yalayen haƙwarana da amosani da kircin kaina. Ta saya min suturu, ta danƙa min amanar yaronta Jawad. Da yadda rana ɗaya Tahir ya canza mata saboda ni, da kuma tsinci labarin auren mu a kafafen yaɗa labarai. Sauran jaridun ma duka kwatankwacin abin da suke ɗauke da shi kenan, da sauran labaran ƙasƙanci da wulaƙanci a gare ni. Hajiya Hafsi da Maman Asha suka yi murmushi, ta ce kaɗan da aikin iyalan Dango. Asha ko a shari'a ta lailayo ta yarfa, a take ta fito da wayarta ta kira yallaɓai ta gaya mai duk abin da kenan, har tana karanto mai headline ɗin, shi ma ran shi ya ɓaci sosai, amma ya taushe ta ya ce mu yi haƙuri. Bai da ikon hana 'yan jarida buga abin da suka ga dama. Illa zai nemi har ya ja wasu Mubina kunne, kuma zai tsaye da sai da jarida. Ran Asha ya ɓaci da wannan shirmamman matakin da yallaɓai ya ce zai ɗauka, don tana ganin bai ɗauki abin da muhimmanci ba. Shi ko yana yin komai ne cikin hankali don ubangidansa. Don har gobe ba zai taɓa tozarta duk wani abu da ya shafi mutuncin Balarabe Dango ba. Da sake danna wayar yayata Mansina, wadda ke tare da aminiyarta a lokacin, don suna can Honolulu. Don da aka saka ranar bikin zaman Najeriya ya gagara Anti Mubina, da haka suka tsarga birnin Honolulu. Mansina na cewa hello, Aisha ta ce ki gaya wa ƙawarki, ta siyo jaridar Sabuwar Najeriya da ragowar da ta kai musu wani article suka buga. Ta ga yadda miji ya dace da mata, mata ta dace da miji, ba ladi ba duwawu irin ta ba. Kuma ta dinga iya bakinta a ko'ina, in ba haka ba wata rana za ta yanka wuyanta. Abin kunya har ya wuce nata? Tana Portuguese trained amma ta kasa riƙe mijinta? Tana zaune a cikin gida har idan shi ya afka kan 'yan renon da take ambato? Ina ajinta? Ina wayewarta? Har ta saken da ya so 'yan renonta. Ta kuma nemi fidda 'yan renon ya mata sakin wulaƙanci bayan ya danƙara mata ɗan banzan duka. Ki gaya mata wadda ta yi abin domin ta ɓata mijinta ya taushe ta da kalaman ƙauna. Ta ce a mata godiya saboda hoton da ta kai wa 'yan jarida ya bala'in burge jama'a, har ita ma ya burge ta. Ɗanta Jawad kuwa da take ikirarin an yi asiri an raba su, bayan a zahiri sakaci da shashancinta ne ya raba su. Ya ce yana gaishe ta, kuma wai me yasa bata zo bikin mominsa Zubaida da dadinsa ba? Ko da yake, Dana ta bashi amsa da cewar kunya ce ta hana ta zaman ƙasar, ta tattara yanata yanata ta tafi can wata ƙasar da ba a santa ba, balle a mata dariya. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya banda ni da mamansu. Ta ce Asha, ta ɗago, sai ta sakar mata da uwa tana faɗin ungwanan. Ba gaba suke da ke ba ne? Ba na son rashin kunya fa. Ta ce haba mama, ai kunya mara kunya asara ce. Ni dai na kifa kai a jikin kujerar bayan motar da nake zaune, na soma kukan da ba zan iya fassarawa ba. A rayuwata ban taɓa fuskantar ƙasƙanci irin na yau ba. Shin auren sunna ya taɓa zama abin kunya? Wata zuciya ta ce ba auren ba ne abin kunya. Matsayina ga wanda na aura ne. Haka Bello ma fa ya gaya min. Sai na ji zuciyata ta yi baƙin ƙirin. Lokaci guda na tsani auren, na tsani Abban Jawad.
Na riƙa ganin maganganun Bello suna dawowa, suna warwarewa, suna neman zama gaskiya. Zubaida, da wannan abin kunyan ai da kin baro naki daga nesa. Mai ƙaunar ki da gaskiya, tun kina ‘yar sama tsami tsaka tsami. Sai wasu hawaye sharar suka zubo min. Ban sani ba ashe hawaye na suna zuba akan kafar Hajiya Hafsu ne wadda ke kusa da ni. Ta kai hannu akan kafaɗuna ta rungumo ni jikinta. Tana cewa har bazazzage ya isa ya girgiza ba Kano? Har barazanar 'yan jarida ta isa ta karya miki gwiwa 'yata. Ai haka take so ta takaita ki. Yo meye abin kunyar a ciki? Ca nake manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yaron Nana Khadija ne, kuma ta nemi da ya aure ta saboda gaskiya da riƙon amanar shi. Shikenan dan kina da qualities ɗin da za a so ki akai wanda ya fi nata sai a ce ba za a aure ki ba dan kina 'yan reno? Ai abin tunƙahon ki ne Zubaida. Ki shiga gidan aurenki da ƙarfin gwiwarki. Sai na ji raina yi sanyi har na yi murmushi. Mun isa ƙarayen Malis. Awal ne ya fara tarban mu ya amshi jaridun hannun Ashe yana dubawa. Muna shiga ɗakin amarya Inna Luba ta fusge jarida tana cewa rangaɗi cancaɗi. A tunan gogo ce wannan? Kai amma wanda ya ɗauki hoton nan gwani ne na gwanaye. A daidai lokacin kuma baba ya shigo da farar shadda miro a jikinsa, ‘yar ciki da wando da babbar riga farasal. Ya shiga gaisawa da jama'a. Awal ya ce inna ai dan biki san me aka rubuta a jiki bane. Kyawun hoton kaɗai kika sani. To karanto mana mu ji mana. Ai kunne na biyu, in ji Inna Luba. A lokacin ne kuma Dr. Hafsi da jama'ar ta suka hau sama inda aka yi musu masauki tun zuwan su biki da farko. Mama Asha ma ta bi bayansu tana faɗin kai Awwal, ka cika tsurku. Ina ruwan ina da shirmansu. Awwal ko ya karanta tiryan tiryan yana fassarawa. Tun bai kai ƙarshe ba Inna Luba ta sa kuka. Raina ya ƙara ɓaci. Ban san sanda ni ma na fashe da kuka ba. Cikin rishin kuka ta ce ai gashi nan. Tun ba a je ko ina ba har kin jawo kanki abin gori a tuni. Tun farko sai da na faɗa miki. Amma da yake ni tsohuwa ce ba a maida ni a bakin komai ba. Ba wanda ya saurare ni. Yanzu da Bello kika aurawa zai ce kin yi abin kunya. Da shura takalmanta ta fice cikin ɓacin rai. Baba ya tashi Sadiya da ke zaune duk idanunta sun ciko da ƙwalla. Dan idan akwai abin da ta ƙi jini a duniya shine ta ga kukana. Ya ce ta je ta kira mishi Sani. Sai falon ya saura daga ni sai shi sai ya Awal da innan mu amarya. Ya banni na yi kukana mai isa na share hawayena. Sannan ya gyara murya ya ce to Atine. Na gode Allah da ya nuna mu wannan rana mai ɗimbin tarihi a gare mu duka. A yau na zauna na yi tunanin abubuwa da dama waɗanda suka faru a cikin rayuwarmu ta baya da ta yanzu da bata ƙare ba. Ta kowane ɓangare Ubangijin da ya rufa mana asiri ya san zuciyata. Ya san me yasa na amince ki auri wannan bawan Allah. Ya san ba kwaɗayin abin duniya ba ne, ba kuma neman suna ba. Illa mutunci da karamcin da magajin gari ya mana, ko in ce yake kan yi mana, tunda abu ne da ba zan iya mancewa da shi ba. Haka shi ma Bello. Ban ƙi goyon bayan dawowar Bello aurenki ba, don Tahir ya fi shi wani abu, ko don ƙaddarar da ta afku a baya. Illa komi zan yi a rayuwata ina baiwa Allah zaɓi ne. To sai na ji zuciyata ta fi karkata ga son aurenki da Tahir fiye da Bello bayan istiharar da nai. Wannan shi ya tabbatar min da cewa Tahir shine zaɓin Allah a gare mu baki ɗaya, kuma miji mafi alkhairi a gare ki. Don haka duk wani mai yi wa abin wata fassara ta daban, ni na bar shi da Allah ya ganar da shi. Ba wanda ya isa ya razana na a bisa abin da Allah ya zaɓa min a cikin al'amurana, haka ke ma nake son ki amince. A rayuwata ba zan mance ranar da na ce Atika ta je ta yi wanke-wanke don a samu abin da za a tallafi karatun Awal da ƙannensa da kuma abin da za mu ci. Ita da uwarta suka tozarta ni akan idonku. Ba kuma zan mance ba washe garin ranar kika kawo min farau-farau a cikin ƙoƙo. Kika ce da ni ke za ki je ki wanke-wanken da Atika ta ki zuwa. Domin a samu abin da za a kai wa 'yar uwarki Atika ɗaki, wanda suka yi kutun-kutun ɗin da suka raba ki da Bello. Awal ya yi karatu, mun ci abinci kuma mun wadata. Ke kuma kin ƙare rayuwarki gaba ɗaya a wahalar wanke-wanke. In biki manta ba, na gaya miki a lokacin, albarka na tare da ke, albarkar uwa da uba. Ba za ki taɓa taɓewa ba. Ya sa hankaci ya share hawayen da suka cika masa ido. Ni ma kukan nake, in ka ɗauke Awal da amarya da suka yi tsit suna saurare. Baba ya ci gaba. To a bisa wannan karamcin da kika yi mana a tuni, cikin zuri'ar mu kaf ba mu da kamar ki. Don haka muka miƙe domin neman na kanmu, don mu gina miki rayuwa mai kyau, kuma mu siyo miki mutunci a idon duk mijin da zaki aura. Da farko ina so in gaya miki cewar da ƙarfin aikinki da lafiyarki ne Awal ya samu damar da ya karatu har matsayin digiri na biyu. Sani kuma ya na farko kuma yana kan yin na biyun yanzu. Sannan tuni Awal ya samu aiki a Legas, Sani kuma yana aiki a Kano. Abin da baki sani ba shine, farkon fara aikinki, bawan Allah nan ₦20,000 yake bani duk wata.
Ta hannun Talatu baiwa gidan mai martaba. Sannan kuɗin nan ba cin su nake ba, tunda dama can ni ina da sana'ata, na kuma saba da talauci na, don haka wata rayuwar jin daɗi duk bai dame ni ba. Ɗauka nake in bawa Awwal in ce ya je ya sa a banki, idan hidimar karatunsa ta tashi su ɗauka su yi. To kuma hidimar karatun ma sai ta zama ba kullum take tasowa ba. To daga baya ma sai suka samu alawus ɗin ɗalibai, kuma dukkaninsu kwanan makaranta suke, balle a zancen wani wahalar kuɗin mota. Bayan shekara guda kuma bawan Allah na ya zo har ɗakin nan, ya gaida ni, ya gaya min cewar hidimar da kike masa ta ƙaru, wai kina masa girkin abinci, kina kuma kula da yaransa, don haka albashin da yake miki ya ninka shi, zai riƙa biyan mu ₦40,000 duk wata. Ba yadda ban yi da shi ba, amma ya kafe, ya ce min ba zai canza ba. Sai na fawwala Ubangiji kan cewa aikin nan naki wata kafa ce ta rahama Allah a gare mu. Don haka ya koma biyan mu 40,000 duk wata. Kwata-kwata a cikin kuɗin nan bai fi in ɗauki ₦10,000 in kashe gararin gabana ba. Ragowa kuma in ba wa Awal in ce ya kai banki. A cikin shekaru 4, kuɗin da Awal ya gaya min ya taru a banki sai da ya tsorata ni. Dan ni mai kalwa ban taɓa tsammanin zan mallake su ba. Kuma tun daga lokacin na bar sai da kalwa. To ai dama haka abin yake. Idan Allah ya so ya canza maka rayuwa, sai ya kawo wani ɗan ƙaramin sanadi ya zama tsaninka. To Allah ya albarkaci neman mu, kuma ya haɗa mu da sanadi mai kyau. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda amarya za ta tare a gidanta da kuma yadda za ta ci amarci da angonta. Kada ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.